A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ce akwai wani abun da nake so in ja hankalinmu a kan shi. Shine kuma wannan ina magana ne da musamman waɗanda zai yiwu su iya kawo wannan gyaran a cikin 'yan uwa. Cewa lalle yana da kyau a gyara wannan al'amarin, don al'amarin kuma shine a batun sallah da ya zama cewa mutane 'yan uwa, 'yan gwagwarmaya, wato sun sa yanzu mutanen gari sun ɗauka cewa mu ɗin nan ba mu damu da sallah ba. Dalili, don za a ga mutum lokacin sallah ya yi sai ya ci gaba da harkan gaban shi, don yana ba da hujjan cewa lokacin yana da tsawo. To an ji lokacin yana da tsawo, kuma an ji kuma cewa da zaran azuhur ya yi, to mikidarin abin da zai ishe ka bisa mazhaban Ahlul Bait, mikidarin abin da zai ishe ka ka yi sallan, ka yi raka'a huɗu a natse na sallan azuhur, to mikidarin wannan an kana gamawa kana iya yin sallan la'asar. Sannan kuma haka ma magaruba, idan ka idar da sallan magaruba, in lokacin sallah ya shigo, to mikidarin abin da zai ishe ka ka yi sallan magaruba, to lokacin bayan ka gama lokacin isha ya yi, wato ba za ka gabatar da isha akan magaruba ba, shine abin da yake nan. Don haka in kuma ka so kana ma iya rabawa bayan ka yi magaruba ka yi wasu harkoki sannan ka zo ka yi isha. Haka ma kana iya rabawa bayan ka yi sallan azuhur ka zo ka yi wasu harkoki sannan ka zo ka yi la'asar. Amma ba tare da kuma ka tura la'asar ɗin ya zama can nesa kusa da magaruba ba, kamar sallan munafukai. Don haka abun nan an ji haka nan ne. To amma waye ce abin da ya fi kyau kenan? Waye ce jinkirta sallah shine abin da ya fi kyau? Bil asali ma daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da a'immatu tahirin duk sun yi bayani cewa yin sallah a farkon lokacin shi shine ala, shine abin da ya fi kyau. Kuma sun kwaɗaitar ta hanyar hadisai da dama, har ma akwai hadisin da ke cewa duk wanda ke wulaƙanta sallah ba zai samu shafa'a ɗinmu ba. Kuma an yi bayani wulaƙanta sallan shine kai zama baka ba ma sallan muhimmanci ba. Lokacin sallah yayi ka tsaya kana wasu harkoki, baka mai da sallah ya zama shine muhimmi a rayuwanka ba. Sai ka gama gajiya, ka gama duk abin da za ka yi sannan ka zo ka yi sallah. Kamar akwai da shekarun baya akwai wasu 'yan uwa da suka a wajen majalis suka kawo magana ɗin ce wajen malam cewa kafin ma waƙen wannan la'anannen Buhari nan ne suka kawo maganan cewa lalle abun nan wasu 'yan uwa suna yin sakaci da sallah. Dan za ka ga cewa mutum idan kamar a ce 'yar uwa mace suna gida irin wannan gidan United Nation wanda wannan ɗakin wannan ɗakin wannan duk dai ana tare dai haka. To irin wannan gidan suna nan sai suna girkin su a tsakar gida. Sai su in lokacin sallah yayi sai wasu wanda su ba 'yan uwa na gwagwarmaya ba, 'yan uwa na addini ne amma su ba sun yarda da gwagwarmaya ɗin ba ne, to sai su su tashi su je su yi sallah. Ita ko wanda ta ce ita 'yar gwagwarmaya ne sai ta zauna ta riƙa girki ta ɓata lokaci sai ta gama duk abin da za ta yi sannan za ta je ta yi sallah. To kuma su sun san ma tana sallah ba su san ko tana yi ba, wanda lokacin sallah zai yi ta zauna ta ce sai ta gama tuƙa tuwo ko sai ta gama wani aikin da take yi. Kuma sauran mutane na sallah shi ita bata damu ba. Kaga sai mutane za su fahimci ba ma sallan take yi ba. Kuma waye ce girki yana gaba da sallah? Sallah shine a'ala. Waye ce kuma wani hidima ko wani surutu ka zauna kana surutu ko kana wani abun da bai zama dole ba, waye ce maka yana gaba da sallah? Sallah shine ala. Abin da yasa aka ce aka faɗi yadda lokacin sallan yake don mutum ya san, tunda ya san lokacin da in yayi sallan yana ada ne ko kuma yana kaza, tunda akwai hukuncinsu daban-daban. Wato idan za ka yi sallah kan lokaci ka ga ada kenan, in kuma ka yi lokaci ya riga ya fita kana biyan sallah ka ga kaza kenan. To yaushe ne za ka san lokacin da kaza ya hau kanka?
Shine abin ba an ce lokacin yana da tsawo don haka sai ka yi watsi da sallah ka je kana wasu hidimomi ko kana sayar da sayarwa ko kana wasu hidimomin da sam ya kamata a ce ka gabatar da sallah. Inda a ce ka fahimci ma'anan sallah, za ka san cewa shi ita sallah abin nan ganawa ne da mahalicci. Lokacin da kake munajati ne kana ganawa da mahaliccinka. To ya kamata ka muhimmantar da shi akan komi. Bai kamata ya zama cewa za ka muhimmantar da wani abu akan shi ba, sai dai idan lalura, kamar lalura ne. Na san a da 'yan uwa sun kasance suna kula sosai da sallah, har hatta idan ana tafiya, ko da tafiya ake yi, amma lokacin ba irin wannan insecurity. Na san yanzu akwai insecurity, amma lokacin ba irin wannan insecurity din wanda zai zama cewa kana jin tsoron motanka ta mutu ma, kana jin tsoron wa zai zo ya kawo maka hari a cikin daji. Amma a da ko da tafiya kake yin dai lokacin sallah yayi, za ka tsaya ne ka yi sallanka, duk da cewa kai matafiye ne kuma kana da uzurin cewa sallan za ka iya bari sai ka kai inda za ka ci. Amma tsoron cewa kada kana cikin tafiyan nan ka zo ka mutu baka san me za ka gaya ma Allah ba. Za ka ga mutum ya tsaya, in yana da mota ne zai yi parking ya yi sallah, ko kuma in motan haya ne ma. Har ma mun sha rigima ma da masu motan haya, in muka ce a tsaya yi sallah sai su ce a'a sai an je, mu ce gaskiya ba sai an je ba, lalle a tsaya a yi sallah. In muka tsaya ko da wani ƙauye ne sai mutum ya shiga wani gida ya yi sallama, mu mata kenan mu shiga mu yi sallama, mu yi alwala, mu yi sallah. Kuma sannan su maza su shiga masallaci, kowane masallaci da ke garin su yi sallah. Haka muka kasance muke. Sannan banda sallan wajibi, wake maganar sallan ma wajibi. Mu tarbiyyar da malam ya yi mana shine hatta sallan wajibin bai isa ba, sai ka yi nafiloli, sannan kuma sai ka tashi cikin dare ka yi sallah. To ta yaya ne zai zama cewa abin da masu kula da sallah irin wannan a dawo kuma ya zama cewa ba a damu da sallah ba? Dan ko abin da yake nufi kenan, ba ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Kuma hujja ɗin shine lokacin na da tsawo. So what in lokacin na da tsawo? To don haka ina kira ga duk waɗanda za su iya, ‘yan uwa generally, da kuma duk waɗanda za su iya faɗakarwa ga ‘yan uwa cewa lalle a gyara wannan al'amari. Ko program ake yi ne a riƙa yin break lokacin sallah. Sai zama cewa lokacin sallah sai a yi sallah. In an idar, in za a ci gaba da program ɗin ne sai a ci gaba da shi. In kuma an ma gama, in zai yiwu ma sai a yanke daidai lokacin a yi sallah a watse. Amma ba a watse ba ma yi sallah ba. Dalili, tunda in aka ce a watse ba yi sallah, to kafin mutum ya je gidan shi lokacin sallan ya yi nisa. Kuma mun ga in dai ka ce kai mabiyin Ahlul Bait ne, mun ga inda kakannin kakannin kakanninsu su kansu ba su san tun yaushe ne suka fara bin mazhaban Ahlul Bait ba. Mun ga inda ko me ake ciki, in dai lokacin sallah yayi, ma'aikata ne, me kenan, kowane irin ma'aikata, ma'aikata ne, kasuwanni ne, ko ina za a yanke ne a je a yi sallah. In taro ma ake yi, za ka ga lokacin sallah za a yi break a yi sallah, kila ma a ci abinci sannan a dawo a ci gaba da taro. Amma ba akan yi ne a ce wai ai lokacin yana da tsawo. Kai da kwanan nan abun nan ka fahimci mazhaban Ahlul Bait. Amma da waɗanda yake su tun kakannin kakanni dama su fiye da shekara 1000, shekara 1000 da ‘yan kai, duk su mabiya mazhaban Ahlul Bait ne. Kaga wannan kana ba da mummunan abun nan ne ga mutane. Yanzu har abun ya kai ga mutane a cikin al'umma suna cewa ‘yan uwa ba sa sallah ko kuma ba su damu da sallah ba. Akwai wasu yara da suka je wani kanti a nan, suka je sayayya, sai mutanen da ke kantin kila sun lura cewa ‘yan uwa ne dan sun ga mata ne kuma sun sa hijabi irin da yadda ‘yan uwa suke sa hijabi. Sai suna cewa mu dai lokacin sallah yayi za mu je mu yi sallah, mu ba ‘yan shi'a ba ne. Wato ‘yan shi'a ne ba sa sallah. Kai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To gaskiya wannan mummunan abu ne. Wannan mummunan abu ne, ba kawai sallan wajibi ba. Za ka yi sallan wajibi, ka yi a natse kuma ka yi a kan lokaci, sannan kuma ka yi shi, ka yi nafiloli, sannan kuma cikin dare lokacin da gafalallu suke bacci za ka tashi ka yi raka'a 8 na tahajjud, kuma ka kawo sauran raka'o'i da shafa'i da witri duk ka kawo ka haɗa da shi. Sannan kuma da sauran ayyukan ibada, tunda ni yanzu ina maganan sallah ne, don haka ba zan je ga sauran ayyukan ibada ba. Don haka lalle ‘yan uwa a kula, ba wani gwagwarmayan da za ka yi ba tare da ka gyara tsakaninka da wanda ya halicce ka ba. Kuma wato kuma ku tuna su a imma ɗinmu sun ce ku zama ado gare mu, kada ku zama Abun kunya gare mu. Wannan abun kunya ne a ce 'yan uwa ana musu shaida da wai ba su damu da sallah ba. Wa ya damu da sallah fiye da 'yan uwa? Mu tarbiyyar da aka yi mana tun farko shine kula da sallah a kan lokaci da kuma a natse. Sannan kuma banda haka nan, banda na wajibi ga nafiloli, sannan kuma cikin dare za ka tashi lokacin da gafalallu ke bacci ka tashi kai. Kuma har yanzu abin da ake a kai kenan. Me ya canza? Ba abin da ya canza. Tunda in ka ce za ka yi aiki irin na annaba, dole ka wasu abubuwa za ka meshe shi wajibi akan, kamar sallan daren nan wajibi ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sauran al'umma ba wajabta musu ba, amma duk wanda ke son ya koyi da manzon Allah kuma yana son ya aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na ƙoƙarin gyara al'umma, canza al'umma a dawo kan turban addini, to dole ya meshe da wannan wajibi akan shi. Ba yadda za a yi ka cewa abubuwa sun maka yawa ba za ka yi wannan, sai dai ba ka son ɗaukaka a wajen Allah ko kuma ba ka son taimako daga wajen Allah. So ni dai wannan ina fatan wannan nasiha ɗin 'yan uwa za ku yi ƙoƙari a gyara wannan al'amarin. Dan abun ya yi wato ya zama cewa yanzu kawai ana mana shaida da cewa mu ba mu damu da sallah ba. Kuma wannan mummunan abu ne. Kaga kuma in ka haifi yara za su tashi akan haka, ba su damu ba, su ma sai su yi sallah lokacin da suka ga dama. Ana lokacin sallah yayi su tsaya suna abu nan. Ba shakka mu lokacin sallah, musamman magaruba, ana wani lokaci ana kira lokaci bai yi ba. Mutanen gari suna kiran lokaci sallah lokaci bai, haka suna shan ruwa ma lokaci bai yi ba. Mu akwai bisa mu namu me yake da suna fahimta ɗin ko kuma bisa mazhabanmu dole a ɗan jinkirta, amma tsakanin magaruban da ake kira na gari da kuma magaruban lokacin magaruban ya shigo baya wuce kamar minti 10. So ka gani in ma kana son ka jira sai ka jira wannan minti 10 ɗin ka tabbatar lokaci ya yi sannan ka yi sallah. Don kar ka yi sallah lokaci bai yi, idan mutum ya yi sallah lokaci bai yi ba, to gara ka yi sallah a makare da ka yi sallah lokaci bai yi, because in ka yi sallah lokaci bai yi ba, baka da sallah. So ina fatan Allah zai taimake mu ya sa mu shiga taitayin mu, mu shiga hankulan mu, mu san cewa wato sallan nan muhimmi ne. Kuma in muna naƙasa shi ko muna wulaƙanta shi, to Allah na iya mana uquba ta inda ba mu tsammani. Salamu alaikum wa rahmatullah.